Rashi annabi mai ba wa matalauta kyauta, wanda yake kanzan shi wata taska ce wa maganaman da cin riba duniya da lahira. Ko na samu in ganni ina yin wannan abun a wannan wajen? Na'am.
أناديه طه منحمنا محمدا أتاك قديم شائب الفوج مغنما.
Yake cewa yanzu in ganni da a wajen annabi, munadihi, ina kiransa, ina cewa ɗaha, ya annabi mai suna ɗaha, munhamin na, ya annabi mai suna munhamin na, muhammadan, ya annabi mai suna Muhammadu. Ya ce ataka kadimun, ga wani hadimin ka, baranka ya zo maka ya Rasulullahi, sha'ibul faudi, wanda duk baki ɗayan gashinsa na wato sajensa duk ya yi hurhura, muƙudiman, wanda ban da komai. Wato shehu in ya zo gaban annabi ta yake ba ni da komai ko sisi. Aka ce mutum muƙudiman, ƙarshen talaka wanda baya da komai. To shehu ya ce shi ƙarshen talaka ne gaban annabi wanda bai da komai. To yau ya za yi in gani yana wannan gaisuwa a wannan waje?
أأذكر حالي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما.
Ya ce a azkuru hali, to fa shehu fa har ya je, har ya tsaya, har ya ci gaba da maganar. Wato wannan wani tsari ne na balagar larabci. Idan ana faɗin labari sai ka shiga, an shiga maganar an wuce. Alƙur'ani duk ya zo da irin waɗannan. Za ka ji Allah na cewa wa izna dai rabbuka Musa anitil qaumaz zalimin. Tun da lokacin da ubangijinka ya kira Musa ya ce ka je wa mutanen nan azzalimai, qauma fir'aun, ala yattaqun, qala rabbi inni akhafu an yukazzibun wa yadiqu sadri wa la yanṭaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahu. Can dai sai ka ji kawai labarin ake baka, sai kuma an san abin da labarin ya bayar, har an riga an shi. To shine nan shehu yake cewa a azkuru hali, yanzu ya Rasulullahi gashi na zo gabanka, na gaya maka halin da nake ciki ya Rasulullahi. Amka faka, ko ba sai na gaya maka ba, zuwan da ne kawai ya ishe ka. Ce fa inna ma takarramta ni ya Rasulullahi, dama can fa kana ta yi min baiwa iri iri, min qablu ma kuntu mulzama, tun kafin abin nan da nake lizumta maka shi ya Rasulullahi. Abin da ake cewa ilzami da larabci, mutum ne zai zo ya ce wane, me yasa kai kaza? Sai ka ce a to ni ka ce me yasa ne kaza bayan dama kai kana kaza kana kaza. An fahimta ai. Ilzami shine ka tabbatar wa mutum abin da yake yi tare da shi. To ga ilzamin can zai faɗe shi gaba. Na'am.
مكارم أهل الجود فيك تجمعت فقد عشت أزكى الناس بل دمت أكرما.
Shehu yake cewa makarimu ahlul judi, kaga dukkanin baye-bayen ma'abota baiwa, ta jamma a ka ta tattaru a wajenka ya Rasulullahi. Duk inda kake neman wani mai baiwa, duk inda kake neman wata baiwa, kawai ka tuno annabi ake kwaikwaya. Alfazazi yana cewa ko lawistalamat kafful gamami bananahu lama sawwaha almar'a wala zabala albaqaru. Da a ce hannun girgije ya taɓa miƙa hannu sun gaisa da annabi, to da gona ba ta sake bushewa ba, da mabankara ƙasa da ba su sake yin yaushi ba, da kuma ba a sake yin rani ba. Kullum damuna ake saboda hannun hadari ya gaisa da hannun manzon Allah. A cikin tani ana cewa wasalli ya rabbana wasalli manna ala ila baya biyu munahu wa yusrahu. Allah ka yi salati ka yi aminci ga wanda yake ba da kyautar nan hagu da dama. Ba a taɓa yin mai kyautar manzon Allah ba. To shi ne yake cewa makarimu ahlul judi fika tajamma faqad ishta askan nas. Yace ya Rasulullahi, dama fa haƙiƙa ka rayu kai ne mafi kyautar mutane, bal dumta akrama, kai bar ma dai kai ka dawwama akan matsayinka mai karamci. Akwai bambanci tsakanin judu da karam. Judu shi ne kai ta baiwa, kai ta ana samun mutum mai kyauta amma ba karimi ba. Mutum ya baka kuɗi, ya baka kuɗi, ya baka kuɗi, da ka taka shi ma fata fata, har ma ya ɗauko labarin ba nan ne ma kaza ba, wannan ba karimi ba ne.
Shi karimi zai baka, zai baka, zai baka, kuma ya ga ai shi aikinsa ne ma ya baka.
Baya ma gori.
To annaba alinsa kenan sallallahu alaihi wasallam.
وجئتك أولا رابعا متشبسا فأول التفاتا كادما جاء مكرما.
Allah sarki, Shehu ya ce waje ituka abdan, na zo maka ina bawan Allah kawai, sari'an ina makaskanci, mushabbisan wanda ga baki ɗaya na jirkita kamata na rasa yadda zan yi. Fa a wulti fata, ka ɗan jiyo min da waiwaye ya Rasulallahi, ka kalle ni a matsayin wato hadiman mai ma hidimar yabo, wato ja a muguraman da ya zo yana tsananin yabo. Shehu so yake annabi ya mai kallo ɗaya, da ya samu kallo ɗaya na annabi shi duk bukatarsa ta biya. Wannan fa jama'a maganar Shehu ce da ya da bakinsa ya rubuta da kansa ya yada. In kana so ka san waye Shehu, to yanzu za ka ji shi ba a bakin mahaukata ba. A nan za ka ji Shehu, za ka san wane ne Shehu. Na.
محبا فقيرا سائلا جاء شائرا يجوب البيا في هذا شيبا ومحرما.
Ya ce muhibban, na zo maka ina mai tsananin soyayya ka ya Rasulullahi. Fakiran, na zo maka ba ni da komai. Sa'ilan, na zo ina mai roƙo, ina ta roƙo. Ja a sha'iran, kuma yau gashi ya zo yana yi maka waƙe yana yabanka. Ya jubul fayafi, da nike keta da zai, ina keta da zai haza shaiban, tare da na tattare furfura kaina iyaye furfura, kuma wa maharaman ga tsufa ya kama ni, amma duk da haka a haka na zo maka ya Rasulullahi. Ka san da za ka samu dattijan mu cewa ne da Allah da kuka taso ku haka kuke da babata ce, ai da nan da yarinta a lokacin ana soyayya har kaza ne mata. Wallahi duk wanda ya tsufa ajiye abin da ya taho da shi da yarinta yake, ban da Shehu. Shi a tsufan ma haka yake, yana nan kamar yanzu ya taso. Wannan shine abin da yake
فإنك خير الناس من خير أمة إلى خير مولى قد دعوت مؤمما.
Fa innaka khairan nas ya Rasulullahi, domin kai ɗin nan fa kai ne fiyayyen mutane ga baki ɗaya. Wato fa innaka khairan nasi min khairi ummatin, wanda ya zo daga fiyayyen al'ummatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa daraja. Idan ana faɗin darajar mahaifi, mahaifin annabi ya fi mahaifin kowa daraja domin kansa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ana faɗin darajar kaka, kakan annabi ya fi kowa daraja domin shi wannan kakan jikansa Muhammadu Rasulullahi ne. Idan ana faɗin dangi, dangin annabi sun fi kowa daraja domin wannan dangin su Muhammadu Rasulullahi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ka sani na girma, ana faɗin darajar gari, garin su annabi ya fi na kowa daraja don wannan garin su Rasulullahi ne. Duk abin da ya shafi annabi ya fi na kowa, kowane iri ne, ta kowace fuska.
Kawai nashi ne.
Shi ne ke cewa min khairi ummatin. Wato qadda auta mu'ammiman, ka kira mutane kana mai ga mai kira ila khairi maulan, zuwa fiyayyen shugaba, zuwa fiyayyen jagora shine Allah.
فست الورى عبد الإله شفيعنا لوى الحمد في كفيك على وأعظما.
Na'am. Fasuttal wara ya Rasulullahi, ka shugabanci talikai. Abdal ilahi, halin kasancewar ka bawan Allah. Shafi'ana, ya mai ceton mu annabi, liwal hamdu fi kaffaika. Tutar yaban nan tana hannunka a ala. Kai ko darajar ka ta fi tutar begen wa a'azama, kai ko darajar ka ta fi tutar begen. In ji su malamai haka suka fassara. Shi wannan da yake cewa ka shugabanci talikai, taron da za a yi a lahira, wallahi duk wanda kaga ya je lahira yana so ya ji Allah ya karɓe shi ne ko ba karɓe shi ba, ina za a kai shi. Wannan ko annabi ne, banda annabi Muhammad. Shi ba zai je lahira ba ne dan a nuna mai sakamakonsa. A'a, zai je lahira ne dan ya ga sakamakon al'ummarsa.
Sallallahu alaihi
Domin a lahira ba zai roƙi Allah komai dan kansa ba. Hadisin nan da ake faɗa wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan an je lahira bala'i ya kai bala'i, ya ce rana ta sauko kwanya tana ta farfasa, Ya ce jama'a masu hankali daga manyan bayan Allah za su haɗu su ce mu je wajen Annabi Adamu mu nemo ceto. Sai a ranka ya aje wajen Annabi, ce ya Adamu, ka ga abin da muke ciki, ala tara ma balagana, ala tara ma kaza ka a'a. Sai ce kai, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithluhu wa la yaghdab ba'dahu mithluhu, nafsi nafsi, idhabu ila ghairi, idhabu ila nuh. Ubangiji na yayi wani irin fushi, fushin da bai taɓa yin irin sa ba kafin yau, kuma ba zai sake yin wani fushi ba bayan. Nafsi nafsi, ta kaina nake ta annabin Allah ne ba. To haka sai ya ce a je wajen Nuhu, shi ma ya faɗa haka. Ya ce a je wajen Ibrahim, shi ma ya faɗa haka. Ya ce a je wajen Musa, shi ma ya faɗa haka. Ya ce a je wajen Annabi Isa, shi ma ya tare da girman darajar su, amma da an zo wajen Annabi sai ce ana laha, ana laha.
La ilaha illallah.
Zai je ya faɗi gaban zati. Idan ya duka ba ta zai Allahumma arhamni ba ko Allah, a'a, cewa zai a bani ceton al'umma ta. Wato akwai wani mawaƙa yana cewa kowa yana nafsi nafsi, manzo yana al'umma ta. To a nan wurin ne za a ga wannan magana da shi yake faɗa. Annabi yana cewa liwal hamdu biyadi Adamu wa man tahtahu, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i. Da Annabi Adamu da duk wanda ba Annabi Adamu yana ƙarƙashin wannan tutattawa. Kaga tashin alkiyama ba faɗin girman annabi aka zo yi. Dan a nuna mana waye annabi. A lokacin dan wuta ma so yake a hisabin kuma wuta ce ya yadda ta huta. To sai annabi ya yi wannan ceton. Ina wanda ya ce ba a san taimakon annabi? To za mu haɗu a
لذلك يا الأنبياء وكلهم يراك أبا للكل أوفى وأرحما.
Ce ya awil anbiya, dukkanin annabawa suna tattarewa ne lizillika zuwa jin inuwa ka ya Rasulullahi. Wa kulluhum, dukkanin annabawan nan, yaraka aban lil kulli, wato suna ganin ka kai uba ne ga dukkanin halitta, Aufa, wanda ka fi uba wajen cika alkawari wajen ‘ya'yansa, wa arhama, ka fi uwa tausayawa wajen ‘ya'yanta. Irin yadda kake yi haka ake. Wannan magana da muka ta ceto a nan unguwarmu, ina ba da wannan misali. Wani mutum da ya je samu kuɗi za a yi, an ce gida ba abinci. Saka ce to ya za a yi? Ga kuɗi da yawa. Sai ce a ɗau wannan a siyo shinkafa, a ɗau wannan a siyo taliya, a ɗau wannan a siyo kaza. Kan ka ce me wannan kuɗin, manyan kuɗin na duk sun ƙare. Za a tafi a so, sai ke tambayar matarsa, wai ke da kuɗin nan naki ne ya zaki? Ce ai wallahi wata atamfa ce da wata sarƙa da kaza da kaza. Sai ce ke fa da kuɗin nan naki ne? Ni ma haka. Ita ma ce ta zayyanowa. Sai ya kalli ɗansa sai ce kai kuma da naka ne? Ce wallahi wata waya ce mai kyamara kaza kaza. Sai ce kai ba? Ya ce ni ma kaza kaza. Da Allah na gobe kowa yana nafsi nafsi, mai gidan yana al'umma ta ba. To an je lahira kaza yi ko kowa yana ta kai na ta kai na ne, shi ko mai gidan so yake kuci, amma ba mai son ya ci. To haka annabi zai kasance da al'umma gaba ɗaya an je lahira, sallallahu alaihi wasallam.
وجاه كهذا لم يدق عن كدينه وكل شفيعا بل أجرني تكرما.
Shehu ya ce fajahun ka haza, alfarma kamar wannan wadda shi ne zai cici al'umma da baki ɗaya, to lam yadiq an kadimihi, ba za ta kuntata a ce wannan mai masa hidimar yaban Ibrahim Kaula shi ba za a sa shi cikin wannan ceton ba. Wa kulli shafi'a, ce ya Rasulullahi, ka zama nawa, ka zama mai ceto gare ni, bal ajirni ya Rasulullahi, ka tsaya mun takarruman dan girmama dan ƙarancin nan naka ya Rasulullahi.
إذا استوجب الخدام إلقا مؤجلا لدى الشيب أحد أن ليتي تهتما.
Idza stawjaba al-khuddamu, in dai masu hidima waɗanda za su tsaya ƙofar ka ya Rasulullahi sun wajabci itiƙa, za su samu ‘yanci mu'ajjalan, abin gaggautarwa, lada shaibi, tare da sun samu gurgura. A haju, Shehu ya ce ina sa rai, ina tsammanin anna itiƙini ma ‘yanta na gabarin dukkanin wasu kuskure, dukkanin gabarin shiga wuta ta hattama wannan abin ya kawai. In dai waɗanda suka yi ma hidimar yau, wato ka abun Zuhairi Zuwa ya ta waƙoƙi yana faɗin zambo kan Annabi, da shi da ɗan uwansa Bujair. Wannan suka shirya da shi da Bujair. Bujair ya ce, bari in je in jiyo maka shi, in sato ma wasu maganganu in zo in gaya maka, sai mu tsara mai waƙa. Bujair yana zuwa wajen Annabi sai imani ya shiga zuciyarsa. Saboda haka Ka'abu yana ta jiransa sai bai zo ba. To daga can sai ya gudu har ya riƙa yin wasu waƙoƙi na zambo. Annabi da ya zo ya fatuhu Makka ya faɗi sunan mutane shida, ya ce waɗannan in an kama su ko sun lulluɓe da rigar Ka'aba a zo mun da kansu, har da Ka'abu a ciki. To kai Ka'abu sai ka ji labari sai ka gudu. Dan uwansa mutum ya rubuta wasiƙa ya aika masa, ce wallahi ka zo ka musulunta, duk inda kake ɗin nan wallahi sai Annabi ya turo kuma sai an kawo maka, ka yo shigar da ba za a gane ka ba ka zo wajen Annabi. Sai je sai ya rufe jikinsa ya yi shigar mata a wata ruwaya. Da daddare ya shigo nan garin Madina, ya zo masallaci da asuba. Annabi ya fito sallah, ya juyo irin juyo wannan tasa da yake yi, waye mafarki a fassara masa, wa yake da damuwa, wa yake da kaza. Sai ce ya Rasulullahi, ga wani mutum zai karɓi kalmar shahada. Sai ce yi ta ya zo a bashi. Annabi ya laƙana masa kalmar shahada. Sai Annabi ce a'a, kamar Ka Abu. Sai ce ni ne ya Rasulullahi. Sai ce Ka Abu, Ka Abu, ka ya ake ka samu kuma? Ce ai in na tsaya ne ka za ka zace to ka tsira. Sai Annabi ya ce tashi kai mun kasidan nan taka da kai ta bana su'adu. Sai ya miƙe cikin masallaci. Yanzu fa an ƙyale shi jama'a, yanzu ba neman shi ake a kashe ba. Sai ya miƙe. Banat su'adu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun isruha lam yunfuda makabulu وما سؤاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكهول. Kawai sai aga Annabi ya fara haka da kai, sai aga Annabi yana fara. To ka san mawaki ya iya shigar da bukatarsa. Sai ce no can ya tafi. Annabi yana cin fasaha sai ce nubbi'tu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'amulu mahadan hadaka Allahu nafilatal qur'ani fiha mawa'izu wa tafsilu inna ar-rasula lasayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Yace labari ya zo min, Annabi ya ba da waranci na da an ganna a kashe ni, ni kuma na san abuwa ta Annabi a bakuri ce kuma a samu ce. Yace ya Rasulullahi, Ubangiji ya baka ƙari, ya baka Ƙur'ani, a cikinsa akwai wa'azoji, akwai bayani billa billa. Shi ko Annabi wani irin haske ne da ake zuwa a nemi haske da shi, irin takobin nan ce ƙirar Hindu wanda Allah ya zare zai sare dukkan maƙiya. Annabi da ya tashi ba cewa ya an yafe maka ba, ba cewa ya an ƙara samu ba, ba kuma kuɗi ya ɗauka ya liƙa masa ba. Ka san kuɗi in za ka aje su ai aljihu suke ko? To rigar da kuɗin in akwai ita, Annabi ya cire gabaki ɗaya ya ba masa, ya cire ya yafa masa. Abin da ake kawowa na karatu, wasu saƙon suna ganin an yaba. Yanzu ko muna aka ce Annabi ya cire rigar shi ya ba da, wa zai zauna da riga kuma? Sai bayarwa ko? Airan nan ya samu alheri mai tarin yawa. To in dai irin waɗannan in suka yi ba Annabi, duk laifinsu wannan laifin zai janye. Shi ne Shehu ya ce to ni ma ina sa rai, ni ma ‘yantawa ta a yanke take, in ji Shehu radiyallahu anhu. Na'am.
وكل رسول العالمين محمدا فإني خديم عاش فيك مهيما.
Ce fa kulli ya Rasulullahi, ka zama nawa ya Rasulullahi, ka tsaya mu ya Rasulullahi, ka tsaya mu. Fa kulli rasulul alamin, manzan halitta duka, ka tsaya mu, Muhammadan, Annabi Muhammadu. Sai ce fa inni khadimun, wallahi ni mai tsananin hidimar yabo ne wurinka ya Rasulullahi. Ashabi ka muhayyaman, wanda ya rayu a cikin ka yana gigicewa, yana gigicewa. Ka san ko zai rubuta kan cewa ke ya ƙuli Ibrahim bin Alhaji Abdullahi la yazalu fi jamali maulahu yahimu. Shi Ibrahim dan Alhaji Abdullahi wanda bai kushe bai gigicewa cikin sha'anin Annabi. Ya ce ya Rasulullahi, tun da na gigice a cikin ka, ka tsaya min ya Rasulullahi.
أتيتك شرخا.
ثم كحلا وإنني أتيتك شيكا لا يزال متيما.
Ataituka sharkan ya Rasulullahi, na zo maka nan ina mai cirawar girma. Sun makahalan, kuma na zo nan na ziyarce ka lokacin da nake gwarzo, ina da gwarzantaka ta. Wa innani ataituka shaykhan, yau na zo maka ina tsoho tukub. Wallahi duk da haka la ya zalu mutayyimin, bai gushe ba abun bautarwa a cikin begenka ya Rasulullahi. An ce shi ne zuwansa na ƙarshe da ya faɗi wannan magana. Da ya tsaya nan waje hatu sharifa ya miƙe tsaye ga tsufa, ya ce a taituka sharkan sun makahalan wa innani ataituka shaykhan la yazalu mutayyama. Da wani hali ya ɗauke shi sai kim ya faɗi a sume. Sai Shehu Sani Awwal ne suka kama aka ɗora shi, ya goye Shehu ya tafi, ga zafin harara da take jikin Shehu, aka je aka kai shi masauki, aka kai shi asibiti. Wannan zafin da ya dake shi, da ya daki Shehu Sani Awwal, shi ma shi ne ya sanadiyar tafiyarsa, dan bai warke daga gare shi ba. Kuma daga wannan cutar shi kenan Shehu cutar ajalinsa daga rauda Annabi ta kama shi kenan, har dai aka haɗu da Annabi. Irin wannan gigicewa da muka faɗa a baya, ba ka yin abu a yarinta ka yi shi a gwarzantaka, ka yi shi a tsufa, in ban da soyayyar Shehu da Annabi. Kuma yana gaya wa Annabi a haka nake ya Rasulullahi.
غرامي وتهيامي ووجدي رفقتي وقربات شيري عن سواك محرما.
Allah sarki Shehu ya ce rufukati, abokan tafiya ta, waɗanda na taho su raka ni mu zo wajenka ya Rasulullahi, su ne garami, begen da nake ma shi ne abokin tafiya ta na ɗaya. Wata hayani da gigi ce wadda nake ma shi ne abokin tafiya ta na biyu. Wa wajidiyar da baƙin ciki, irin halin soyayya da yake jefa mutum ya shiru ya rasa yadda zai, wayannan su ne wato suke abokan tafiya ta. Ya ce wa qad bata shi'iri muharraman, waƙa ta ta zama abin haramtawa an siwaka ga waninka. In dai zan buɗe baki na, ni kai kaɗai zan yaba. In dai zan yaba, ba zan yabi kowa ba ya Rasulullahi, don halitta kai kaɗai zan yaba. Haka yake gaya wa Annabi lokacin da yake kamun kafa a wajensa.
إليك وإلا فالركائب لم تسر لساني يدلك فيك والكل نوما.
Ilaika, kuma gashi wato na taho wajenka, wa illa, ya ce in ba haka ba, farraka ibu, kaga abokan tafiyar nan, sai ce lam tasir lisani ya dalqun, wato lam tasir ba za ta tafi ba, lisani ya dalqun fika, harshe na sake yake a cikinka ya Rasulullahi. Wal kullu, a lokacin da na saki harshe na nake banka, duk sauran maƙota na bacci suke yi. A nan wurin abinda Shehu yake nufi, yana nufin cewa tahowar da dai in kamar yadda zai faɗa a can cewa faman kana yanzu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmada za'ira. Idan akwai wanda ya ce zai zo Madina dan ya ziyarci masallaci, ya ce ni Annabi da zo ziyarta. Ce to idan ba wajen ka ba, duk abokan tafiyar nan tawa daga rani da tahayami da wajidi ba za su taho wajen kowa ba in ba wajen ka ba ya Rasulullahi. Sai ya faɗi wata karama, ya ce lisani ya qalbun, harshe na a sake yake bi ka ya Rasulullahi. Za ka samu waliyai hawa hawa ne. Akwai waliyin da duk yanda yake son Annabi ba zai iya furta komai wanda za a ji ba, ba zai iya furta komai wanda za a ji ba. Ba kowa bane Allah yake ba soyayyar Annabi kuma ya ba shi sakakken harshe ya fita a gane shi. A can ƙarshen diwani zaka je na cewa jullu fikiri jalla ɗaha wa ta'ala fauka fikiri wa maƙali. Yace Annabi ya girmama ya ɗaukaka sama da tunanina, ya girmama ya ɗaukaka sama da duk maganar da zan faɗa a kansa. To Annabi ya wuce nan, Annabi ya wuce nan. Wa fata lisanan mata kin suduru, ya ce harshe ya gaza akan ya faɗi irin abin da zuciyar nan ta ƙudurce na son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
بغانة والأحيا ركود ولم يزل وآدي بترب الهاشمي مخيما.
Allah sarki, Shehu yana faɗin tafiyar sa kenan da ya kama ya je. Ya ce bi gana ta sai gana a ƙasar Ghana. Ya ce wal ahaya, a lokacin duk jama'a dangi dangi rukudun bacci suke yi.
Amma ni walam yazal fu'adi bi turbil Hashimi yi muqayyima, zuciyata bata gushe ba muka yi man mai kafa hema bi turbil Hashimi a can garin Madina inda Annabi yake. Nan ku duk bacci suke yi, yace amma ni zuciyar tawa tana can, radiyallahu anhu.
أخاطبه بالشير والقلم الذي يقرب أقصى ما أكن مترجما.
Ce ukhadibuhu, ina ta yin magana da Annabi bishiri da waƙan nan, wal qalamin lazi yuqarribu wal qalamin lazi yuqarribu aqsa ma ukinu, wato da wannan alƙalamin da yake kusanto min da wanda yake mafi nisan abin da na ɓoye. Mutarjimin alƙalamin yana yin tarjama, yana rubuta irin abin da zuciyarta wata rige. Wato shehu yana so ya nuna ma soyayya ka san kala kala ce, a can ƙasa akwai abin da kake ɓoyewa can ƙasan zuciyarka. To Annabi shine a ƙasa ma ukinu, ƙarshen abin da nake so ƙarshe a can, to shi ne. To idan ka taso har farkon ta, domin ya ce wa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairi. Shehu ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a zuciyar nan tawa babu rabon son wani in ba manzon Allah. Abin da yake faɗa ki.
ببر وبحر قد بعثت مدائه وذا اليوم أجد في الهوى متجمجما.
Yake cewa kad ba astu mada'ihi, ai na sha aiko yabo na ya Rasulullahi bi barrin, an ina kan tsandaurin ƙasa, wa baharin, wani bin sai ina jirgin ruwa nake rubuto maka bikin ina aiko gaisuwa ta ya Rasulullahi. Yace wazal yau, yau dai gani a shidu ina rera waƙa fil jawi, fil hawa, a cikin sky, mujamjimin ina mai gurnani, ina mai gurnanin waƙar Annabi. Su tafiya ake yi a cikin jirgi, daga mai leɓen kai ka ga saman nan ta yi sama, kai ka ga wani taurari, kai ka ga, ya ce ni kuma yaban Annabi kaɗai nake yi. Tun daga wannan tafiyar yaban Annabi, dama haka zuwa Madina yake ga masu bege. Ba a zuwa Madina kawai a tafi ana fira a mota, wannan ya ce, wannan ya ce. Inda za ka je kullum daɗi kake ji, duk sabon kayi kusa da manzon Allah, duk sabon kayi kusa da inda za ka yi.
أخاطبه بالمدح وهو بطيبة وإني أرى البيت العتيق المحرما.
Allah sarki, shehu to ya je maka kenan. Ya ce ukhadibuhu, sai nike yin zance da Annabi bil madhi, da yaban da nake masa, wa hawa bi ɗaibati, shi kuma a lokacin yana Madina. A sanda nike yin wannan waƙa, wa inni aral baital atiqa, ina kallon ɗakin nan na Allah wanda shine da ɗaɗɗan ɗaki, ina almuharrama, abin yi wa harami. A lokacin da yake kallon Ka'aba, yace ni kuma sai yaban Annabi nake yi. Ka san shi dama ɗawafi ba a ware karatu na dole shi ake yi a ɗawafi ba. Duk wani abu na kirarin yabo ga Allah, na girmamawa ga Allah, shi ake yi. To shi shehu ya gaya ma abin da yake yi. Ya ce ina kallon ɗakin amma sai magana nake da Annabi ta hanyar bege. Wato shi a nan wurin ma ɗakin ya zo, amma begen Annabi ne ibadarsa a Ka'aba, radiyallahu anhu.
ألاحظ ركنيه أمس مقبلا أشم مكانا شمه البدر محرما.
Shehu yake cewa kula yi rukunaihi, a lokacin ina kallon rukunaihi, akwai rukunin yamani, akwai rukunin hajar. Idan ka je Ka'aba yadda take haka a tsaye, to ƙofarta tana kallon gabas ne. To bangonta na daga nan mai kallon kudu, kan kwanar can shi ake cewa rukunul yamani, nan kuma kan kwanar shi ake ce masa rukunul hajar, jikin inda hajar al-aswad yake. To Annabi duk lokacin da ya zo gewayawa yana taɓa su in zai wuce. To shi shehu da ya zo ya kalle su, kawai rayowa yake san da Annabi ya zo wucewa. In ya kalli dutsen sai ya rayo san da Annabi ya taɓa wannan wajen. Shi ne ce ulahi rukunaihi, sai in riƙa kallon rukunan nan guda biyu na Annabi, a masu in shafe su, muƙabbila, ina mai sumbatta su. Aka ce shehu, me yasa kake sumbatta su? Sai ce a shanmu makana, ni ma ina shaƙar wajen da shan mahul badaru, wanda wata cikakke Annabi ya shaƙa, muhraman, yana tafa da harami, ni ma yau in shaƙi abin da ya taɓa shaƙa, shi ne kawai buri.
Za a ga da dama wasu in sun je na shaƙa don a yi min gafara. Shi shehu ma ya ma manta da neman gafara. Annabi ya shaƙa kawai na shaƙa shine abin da yake nema a gabansa. Radiyallahu anhu.
بزمزم فوق البير من بدن مكة أناشد ملها الهاشمي مترنما.
Shehu yake cewa bi Zamzama, ka ga wajen rijiyar Zamzam, a lokacin ba a rufe rijiyar Zamzam ba. Da ka gama ɗawafi sai ka je ga inda rijiyar take ka sha ruwa. To shehu ya ce bi Zamzama, sai ga ni a wajen rijiyar Zamzam. Fauƙal bi'ir, ina kan rufin rijiyar, min baɗini Makkata, a tsakiyar garin Makka. To a wurin shi ma ka san ana cewa ka sha in za ka ɗebo ruwan Zamzam ka sha, akwai addu'a da ake yi ko? Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa lisanan zakiran wa shifa'an min kulli da'in wa saqamin ko? To shehu ya ce da na je kan rijiyar Zamzam din aka ba ni ruwa na zan sha na shan Zamzam din. To a wannan wajen ma kuna shi madhal Hashimi, kawai yaban annabi nake ta yi mutaranniman ina mai rere. Shi addu'ar sama ta shan Zanzan yaban manzon Allah. Kasan shi yana daga girman annabi. Idan ka saki komai ka je wajensa sai komai ya taho wajen ka kai kuma. Shi yasa ya ce a wurin shan Zamzam ɗin ma ni yaban annabi nake yi.
بملتزم والمسلمون دويهم بذكر وتكبير ترى الكل أحرما.
Multazamin, akwai wuri da ake cewa Multazam, shi ma tsakanin Hajarul Aswad ne da ƙofa, wuri ne ba ya da yawa, wuri ne da ake ta karɓar buƙatu. To shi shehu in ya zo wurin kawai caki to Allah ka ƙara wa annabi daraja, shi buƙatarsa Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ka ƙara wa annabi ɗaukaka, Allah ka ƙara wa annabi salati. Addu'arsa a Multazam ita ce ya yi wa annabi kirari, ya yi wa annabi salati. Bai da wata buƙata tashi fasilar, kawai shi annabi yake yi wa addu'a. Domin ya ce shi babu shi, shi komai nasa na annabi ne. Lahu ra'su minni summa wajhi waliyati wa zahari wa batni wal wala'u wa ma jara. Yace kan nan nawa ba nawa ba ne, na ba na annabi ne. Ce fuska ta ma ta annabi ce, sai abin da annabi yake so in gani zan gani. Yace gemu na ma na annabi ne, yanda annabi ya ce in aje shi haka zan aje shi. Bayana da ciki na duk abin da kaga na bashi baya irin haka annabi yake so a ba abin baya. Duk abin da kaga na kai wa ciki na irin wanda shi ma na annabi ne. Yace kai duk abin da ka gani gabaki ɗaya ni ne na annabi ne. Saboda haka inda aka ce ma ana karɓar buƙata, duk addu'ar da kai za a karɓa maka, to shi annabi yake wa addu'a ba kansa ba. To shi ne yake cewa wal muslimuna, a wannan wajen ta ga musulmi dawiyuhu ɗaukaka muryar su irin abin da suke yi shine bi zikirin Allahu akbar Allah ana ta la ilaha illallah wa takbirin da Allahu akbar ana ta yi tarar kullu arama za ka ga kowa cikin haraminsa. A wurin za a ga an zo da irin mutanen Malaysia ɗin nan har layi suke yi Allahumma Allah ana biya musu kama a aji. هذا البيت بيتك هذا البيت بيت والعبد عبدك والعبد أنا biya musu ne. Shi shehu a nan wurin ma yaban annabi yake yi. In zai yi addu'a sai dai ce ya Ubangiji wannan ɗakin ɗakin ka ne, wannan bawan bawan ka ne, yana roƙon ka yi wa annabi salati. Ba dai kai wa Ibrahim wani abu ba. Shi ya roƙi wani abu personal issue nasa shehu ba ya da shi. Komai nasa na annabi ne.
ومن لي بإلمام بطيبة بالنقى مقر رسول جاء أخيرا مقدما.
Allah sarki shehu. Ya ce fa man li bi ilmamin, ya gama zamansa kenan a garin Makka kuma hankalin ya koma Madina. Ya ce fa man li bi ilmamin, waye zan samu wanda yake tattare da sani wanda zai tsaya mini, wato biɗai bata in ganni a garin Madina, bin naƙa in ganni a wajen naƙa, wato waje ne unguwa ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ake yin sallar idi, inda Masjidul Ghamama yake, to nan wajen ake cewa naƙa. Habbazal idu yawma yabdul musalla fan naqa fal manakhatul fayawi jizuban nabahani. Lale maraba da ranar idi, ranar da zan ganni a wajen idin annabi, in ganna unguwar nan ta dalilai, in ga wurin manaka kamar ka ce tasha inda ake durƙushe siddin raƙuma. Ina ma in ganni ranar idi ina yin sallar idi a inda annabi ya idi. Ta ji ban matafiyan aikin suke. Ina ma shehu ya ce in samu wanda zai tsaya mun muje maƙarar rasule, in je matabbatar manzan da ja a kira ya zo daga ƙarshe kuma muƙaddaman abin gabatarwa.
Ina ma in samu in kai wannan, kaga kamar bai taɓa zuwa ba, kuma wannan zuwan ba na ɗaya ba ne, ba na kai ba ma na 10 ba ne, amma duk sanda zai je sabo yake kallon sa.
مراد أمين الله مركز أحمد بها انتصر الإسلام أعلى وأفخم.
Idan baka san Madinan nan da nake so in ji ba, nan ne maradi aminin lahi, wajen kai koman amintaccen Allah Annabi Muhammad, wanda yake markaz sirrihi, shine wato cibiya, wato wani irin santa ta sirrin Allah. Muradi aminin lahi markazi Ahmadin, nan ne hedkwatar Annabi Ahmadu. Bi hanta sarar Islamu. Idan baka san girman Madina ba, da ita ne fa musulunci bai nasara, a ala ya zama mai girma, wa afkama mafi ɗaukaka. Girman Madina ya isa, girman Madina ya isa. Wato in ban da Madina babu garin da ya fi Maka daraja. In ban da Madina babu garin da ya fi Maka daraja. Inda za a gano ya fi garin Maka daraja, sanda Annabi yana Maka, duk surar da za a saukar sunanta Makkiya haya. To ita ce ƙarshe. To da an je wani wuri ma sai dai a dawo Makiya dan an je babba ko. To yana komawa Madina, duk wanda ta zo sai ta koma Madaniya don wahaya. A Makka akwai ɗakin Allah, amma a Madina ba ma wai ka zo nan turakar ta Annabi ba. Annabi sai da ya yanko wa Madina fegi daga aljanna. Sai da ya yanko, yau ba inda za a je a ce nan wurin daga nan zuwa nan aljanna ce sai a Madina. Annabi sai da ya yanko ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin nan ɗakin nawa da inda mimbarin nan yake, to nan dausayi ne daga dausayin aljanna. Kuma kar ka ɗauka wani abu, a'a, kawai Annabi ne ya haka kuma Allah ya zartar. Wannan girman Madina ke. Yana daga girman Madina, Makka kin karfan musulunci suka yi, sai mutanen Madina ne suka je suka yi musu dole suka kai musu musulunci. Yana daga girmanta ita ta musuluntar da Makka. Girmama girmamancin ana faɗa fa suna da yawa, tun fa ba a ce ga inda Annabi yake kwance ba. Shi ko na inda Annabi yake kwance har al'arshi bai kai shi daraja ba. Sai dai in dai al'arshi baiwar Allah ce, kuma dole ka yarda al'arshi baiwar Allah ce ko? Allah ce rabbul arshi amma yasifun ko rabbul arshi majid, ubangijin al'arshi ne ko? Al'arshi ba rasulullahi ba ce, al'arshi al'arshi ce, kursiyu kursiyu ce, Annabi Muhammadu rasulullahi. To kai ka san ya za a yi ka haɗa duk in dai sunan ka bawa, ai baka kai wannan bawan ba. Sallallahu alaihi wasallam.
بهذا جبريل الأمين مواظبا ومستخدما في شأن من جاء مختما.
Idan baka san Madina ba, bi hazal Jibrilu al-amin, amin Jibrilu ɗin nan amintaccen wahayin Allah. To a Madina ne ya kasance waziban yana lizimta, ya zo Madina da safe, ya zo Madina da rana, ya zo Madina da daddare, ya zo annabi, ya zo a waje, ya zo cikin gida, ya zo masallaci, babu inda Jibrilu bai tattaka a cikin garin Madina ba. Kai yanzu nan idan ka je Madina, idan ka je daga can bayan gidan Annabi, wajejen ƙofar ɗakin na na Fadima inda Annabi ya ɗeba musu ɗin nan, akwai wani wuri da ake ce musu Majalisu Ahlus Sufa. Wani ɗan dakali ne haka aka yi shi. Annabi nan yake zuwa ya zauna da sahabbansa waɗanda ake gani kamar talakawa ne. In ya zauna a nan, to da ka ɗaga kai ka duba hannunka na hagu, za a ga babu Jibril. Ta nan mala'ika Jibril yake shigowa masallacin, shi ma yana kawo wahayi. Har yanzu yana nan a rubuce babu Jibril. Ka ce Madina, to garin Madina kenan. Mala'ika Jibril ya zo a cikin gida, ya ɗaki ɗakin nan na matan iyayen mu mu'mine, babu ɗakin da mala'ika Jibril bai shiga ba. Kai Annabi a cikin garin Madina inda duk ya je har kan dutsen Uhudu, ba inda mala'ika Jibrilu bai raka manzon Allah ba. Har akan Uhudu ya je ya taka, Jabalur Rumati ya je ya taka, Jabalu Sar'in ya je ya taka, wajen Aƙiƙu ya je, wajen Baɗahanu ya je, duk inda ka san Annabi ya je to sun je tare da shi da Jibrilu. Abokan Annabi ma sun ga Annabi mala'ika Jibrilu a cikin garin Madina. Ko ba a baka dogon hujja ba, ai dai in kai arba'un nan Nawawi da ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko ƙarshen hadisi zai ce ya Umaru atadri man sa'il, ko ka san mai tambaya? Ce qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da annabinsa su suka sani. Ce fa innahu Jibrilu.
Wannan ai Jibrilu ne atani ya ce atakum. Kaga daraja malam, ya zo muku don suna tare da manzon Allah. Ya zo muku matan annabi, iyayen mu ne, Ummu Salama ma ai ta shigo ɗaki sai ta ga annabi da Dihiyatul Kalbi suna hira. Ta shigo ta fita, sai da ya fita sai ce a Ummu Salama, kin gane ko waye wannan? Ta ce a Dihiyatu ne. Sai annabi ya murmushin nan nashi sai ya ƙyale ta. Sai da ya shigo masallaci sai ta ji shi yana cewa yanzu nan Jibrilu ya same ni a ɗaki, Allah ya ce kaza. Ta ce au, Jibrilu ne. Na Aisha ma ta zazo ta iske da mutane ta zauce shi, wannan baƙo bai sake shi ba. A'a, sai bayan ta ce na ganka ta ne, ce au, kin gan shi? Eh, to Jibrilu ne. Jibrilu a garin Madina ya tawaye nan tafiye tafiye saboda girman garin. Shi ne yake cewa wa mustakhdiman, yana abin hidimtar mi sa shi hidima fi sha'ani man ja'a maktama, a cikin sha'anin wanda ya zo cika makin annabawa. An samu su daga baya can irin su Zamakhshari, wai suna cewa wai Jibrilu wai ya fi annabi, a uzu billahi. Kaga irin wannan aikin tuɓe ne. Jibrilu wai ya fi annabi. To shine nan Shehu yake kau da wannan magana. Ya zo yana ta hidima ga wanda yake cikakken, wato cikamakin annabawa ga baki ɗaya.
عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا ومغرما.
Allahu akbar. Shi yake cewa alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata a gare ka, summa salamuhu, sannan amincin Allah, min al-abdi, daga wani bawa. Wani bawa ne? Ibrahima. Kuma ku ji bayan da yake faɗa, daga bawa Ibrahim ne yake ma wannan salati da salami. Ina yin wannan salati ne shauƙan, domin shauƙi na gare ka, wa magaraman, da begen ka ya Rasulullahi.
عليك صلاة الله ثم سلامه قوي رجاء بل أتى متسلما.
Alaika salatullahi, ki salatin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullahi, summa salamuhu, sannan amincinka, qawiyyu raja'in, mai ƙarfin sa rai, wanda sa ransa yake da ƙarfi. To yau dai kar a ta muta sallama, yau gashi ya zo yana sallama. Wanda yake da ƙarfin raja'i in ya zo za a yi masa, to yau kuma gashi ya zo yana gaishe ka ya Rasulullahi.
عليك صلاة الله ثم سلامه وفرج كروب المسلمين وأمما.
Alaika salatullahi, ya salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi, summa salamuhu, sannan amincinsa, wa farrij kurubal muslimina, ka yaye duk bakan cikin musulmai ga baki ɗaya, wa amma ka game shi. Wato duk wanda kaga ya so annabi dan Allah ya so shi, duk wanda kaga ya gaya wa annabi wani girma dan Allah ya bashi, kai duk wanda kaga ya bi annabi dan Allah ya bi shi, duk wanda kaga ya kauce wa annabi dan Allah ya kauce masa. To duk wanda ya miƙa lamarinsa wajen annabi, wa ya miƙawa? Dan Allah ya miƙa masa. To shi yasa Shehu da ya zo ya salami ya ce to a yaye baƙin cikin muminai gaba ɗaya, ya san ya kawo gaban Allah, domin shi annabi gaban shi gaban Allah ne. Sai na Abubakar ai dan musu aka yi ko gaban annabi, kuma Allah ce ya yi wa alladina mun la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ku daina gabatar da wani abu gaban Allah, gaban manzon Allah. To kaga in ka kawo abu nan gaban ma ka kawo shi? Eh, gaban Allah. Ga to shi yasa Shehu fahaji wa hadal muslimi ko ahaltuhu ilayka, ya ce duk bukatuna da na musulmi yau ga suna kawo su wurinka ya Rasulullahi. Eh, yake cewa idan kana son ka aika wani abu wajen Allah, ce ka aiki wanda Allah ya aiko wajen ka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
عليك صلاة الله ثم سلامه ومنك إيابي مصطفى القول مكرما.
Alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare ka, summa salamuhu, sannan amincinka, aminka iyabi, dawowa ta dai zuwa gare ka ne, Mustapha Kauni, ya wanda yake zababben halitta, mukarraman, wanda yake abin girmamawa. Yace ko dawowa ta kaga na yi gashi na to daga gare ka ne kuma gare ka zan dawo. Wato shi yana faɗa yana cewa duk inda ka gani ni Madina zani, ko a London ka gani Madina zani, ko a ina ka ganni, ina ka fito Madina, ina za ka Madina. Shehu baya barin kuɗi a tare da shi, amma duk kuɗin da ya je da su Madina baya kashe su duka, sai ya ce a aje mun sai na sake komawa, alƙawari ne.
Shi bai yadda a ce yau babu irin wani abu da ya so a Madina ba, baya zama. Soyayya shi da Annabi ta wuce. Sallallahu alaihi wasallam.
عليك صلاة الله ثم سلامه فيرزق وفدي منك أوبا ومغنما.
Alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi, kuma salamuhu, sannan amincinsa. Fa yurzaqu wa hudi minka ya Rasulullahi, ka rabkar da muka taho muka zo wajen inda kake, to a azurta su
أوبا ومغنما.
Auban, azurta su su koma gida wa maganaman da cin riba duniya da lahira. Ina so wa'annan jama'ar da suka rako mu kowa ya tafi da gara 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 kuma daga gare ka ya Rasulullahi. Wato shi Annabi duk abin da ka faɗa a nan wallahi sai ya yi maka. Ina faɗa kullum ina ƙarawa. Kun je Madina da wani Alaramma dattijo, sai ya ce mini wane, muna ɗaki a hotel, in ce wane, na ce na'am. Ce je ka ce wa Annabi ba ni da kuɗi. Ce aka lokaci kai na ruwanka, ka je ka ce wa Annabi ba ni da kuɗi. Babarbare ne, Malam Muhammadu Babarbare. Ce kuma wallahi in ka faɗa zan sani. Sai na tafi sallar azahar. Bayan an yi sallar azahar sai na kamo hanya na zo wajen yin gaisuwa. Cikin ladabi, cikin nutsuwa, cikin jin kunya a kaina ni. In ce ya Rasulullahi, Malam Muhammadu ya ce ba shi da kuɗi. Ni ɗin nan ni ne na faɗa. Sai na fita babul baki. In ji can abin da zan yi ne addu'a ne komai na sake ne karatuka na ne sallar la'asar na koma. Wallahi ni har na ma manta. Ina shiga sai ce ka faɗa an shi. Na ce a'a malam, sai ya bani riyal 200. Na ce ya aka yi jayin ana guna na buga nan ƙofar gida ba sai ga wani ya ce wai kawai ni yake nema ma.
La ilaha illallah.
Ya ce ya bani riyal 2000. Na ce wallahi ka gaya wa Annabi.
La ilaha illallah.
Ni yake gaya wa haka. To irin wannan abin in matsayinka bai kai ba za ka sani ba. Akwai wani malamin mu a nan sauran ɗinki cewa zuwa muka yi zan je in sai wani littafi mai suna na Fahu TV. Yace sai na je na ce kai nawa ne na Fahu TV? Sai aka ce mun riyal 900. Sufulai ne. Sai ce ni ko ba ni da kuɗi. Ce kawai ina sakuwa ce ka san Madina ko ina rauda ce ɗin shi ma mutu zubi ne. Kawai sai na duki masallaci ya Rasulullahi ni ne Ɗahiru. Wannan masoyin naka daga Kano ba dan baka sani ba.
La ilaha illallah.
Kuma yau gashi na zo garin wajen ka na zo ba wajen kowa ba. Amma ba ni da kuɗi ina so in sai na fahu ɗibi. Amma ba ni da kuɗi a bani ya ce kawai sai na ci gaba da tafiya ta. Ina tafiya sai na haɗu da wani mutum sai ce malam sannu ce yauwa. Ce da Allah hulan nan ta kanka nake so. Ko mutum ne mai zafi ya ce ta yanzu ni za a sai mutanen gefe kuma a taimaka sai da mai na ɗakin da ya ce. Ya ce to nawa ka siya sai ya bashi. A nawa dai zai ce tun da kai ka ce kana son ta. Ka faɗi yadda ka siya sai ce ka ban min ita riyal 1000. Yace ina cikin mamaki sai cikin sauran ta suke ka taimaka mana tun da ya kamar uban gidansu ne. Sai ce to kawo. Sai ce Allah ba ka da wata aji. Na neme ta na rasa nan neman. Sai ce ina da su guda uku ne ba sai ɗaya yake to ni ma ina son ɗaya a taimaka mun mun siya riyal 1000 daidai.
La ilaha illallah.
Yace na tafi masauki na ba kawo su na tuwo da riyal 3000. Yace a nan na juya na ce ya Rasulullahi na gode. Na gode, na gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce kai na kawo ɗi mu ɗauko. Ce yana ɗaukowa na miƙa masa. Yan riyal 500 biyar guda biyu ya ban canji. Yace na zo da littafi na zo hannun gida yace sai da ne wata 2 ina cin kuɗin.
La ilaha illallah.
Shi Annabi in kama shi da gaske za ka same shi da gaske.
Gaskiya ne.
Ke sa shi ai bai rasa komai ba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ya gaya min ya ce passport ɗinsa da ticket da komai ne ya ɓata. Ya kasa fitowa ka ce kai je ya gaya wa Annabi. Ni shi yake gaya min ni da shi. Ya ce ya zo wajen gaisuwa sai yake cewa ya Rasulullahi ba ni da passport ɗina ya ɓata ina so in gane. Yana fita sai da ce as-salatu alal amwati yarhamukumullah. Kawai za a yi sallar ga ya ce sai na tsaya muka ce kawai sai aka ɗauki gawa sai aka tafi bakiya. Ya ce sai na bi akwai wani ɗan gini gini haka kamar shi ne ɗan abun riɓewar. Ce wallahi ina tafiya kawai sai na ga passport ɗina da ticket da komai a kai kawai sai na ɗauka ne gaba.
La ilaha illallah.
Ai in dai ka nufe shi ba za a taɓe ba. Irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. To shine nan Shehu bai yake koya mana. Sai ce yaya?
عليك صلاة الله ما قال مغرم أديه سرى أم أن ركبي يمما.
Ce alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi. Ma qala muguramun, matuƙar mai bege yana cewa a ɗaifin sara, wai mafarki nake yi ne, mafarki ne na dare ya tafi da ni. Am anna rakabiya yamma ma, ko a'a abokan tafiyar tawa da gaske ne Madinan aka nufa. To jama'a, wannan shine Shehu Ibrahim, wannan shine aikin Shehu Ibrahim. Kuma wallahi wannan ta sa muke bin shi. Wallahi saboda wannan duk abin da ya faɗa mun yadda da shi. Saboda wannan duk abin da ya faɗa muka yadda da shi. Kuma akan haka muke bin shi, akan haka muke son shi, akan haka ya ɗora mu. Yanzu wanda ya ce da kai bar wannan, wa za ka kama? Ya ce ka bar wannan, to wani littafi zai baka? Kuna ji ba, baya da komai sai annabi, bukatarsa sai annabi. Ina ka mutu annabi, ina za ka je annabi, me kake so annabi, me kake so ayi annabi. Ga ɗayan harafin nan shi kuma daga garin Madina, daga garin Makka ya taso, yana cikin jirgi, suna cikin tafiya aka zo Madina sha sai ce yaya?
بلى إن هذه أرض طه محمد فذاك عقيق ذاك سلو وغرقد.
Shehu yana tun karo Madina sai haka sai ce bala, hakan magana ce. Inna hazi ardu daha Muhammadu, lallai wannan ƙasar daha ce annabi Muhammadu. Yace ba za ka haƙiƙu la, ka ga dutsen haƙiƙu can, wani dutse ne da ya kewaye Madina, bakin dutse. Za ka san, ya ce kun ga dutsen sarki can wanda annabi yana kai aka sauko mai da inna matana na gaba wadar in ka kun ga baqi'ul gargadi inda aka binne sahabbai sun fi dubu. Yannan yana cikin iyako, yana cikin jirgi ya baro yake faɗin wannan abubuwa. Sai ya ce kuma me?
وذا أحد هذا قباء وبين ذا وذاك مراد المنهمنا محمد.
Sai ce wa za Uhud la, kun ga dutsen Uhud ga ya can. Ha za Quba, kun ga masallacin Quba ta wanda annabi yake zuwa duk Asabar yana sallah. Waƙa ne wa baina zawa zaka, ya ce tsakanin waɗannan wuraren da nake faɗa, maradul munhamin na Muhammadu, nan ne wurin kai kawan annabi munhamin na Muhammadu. In ka ce muradul muna, nan ne wajen muradi, abin nema mai suna munhamin na mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato ya ga Makka kenan gaba ke, Madina kenan gaba ɗaya ya kewaye ta. Sai
وذلك بدهان وهذاك خندق به فر صخر كان قبل يهدد.
Ce wa zalika badhanun, kaga kwazazzaban Madina ga ya can. Yace ha wa hadha ka kandaku, ya ce wancan kuma wato gwalalan nan ne wanda aka je inda aka yi kandaku. Bihi barra sakarun, a nan wurin ne inda sakarufan dutse Abu Sufyana ya ruga a guje, kana qablu yuhaddidu, da yana ta kurari yana cika baki. Wato shi Abu Sufyana kafin ya zama radiyallahu anhu, ai shi ne wanda suka je yaƙin Uhud ɗin nan aka yi mana ba daɗi. Wai annabi ya ce Allahu a'la wa ajal, shi ko ce a'al hubalu, a'al hubalu ne. Da yana cewa za a haɗu, za a haɗu. Shehu yana kallon wurin kawai tunowa guduwar Abu Sufyan daga wurin. Amma yanzu fa radiyallahu anhu. Na'am.
به هزم الجيش الأرمرم بعدما تيقن جهلا أن سيعلى وينجد.
Bihi a nan ne hazzamar jaishal aramaram, ya wargaza rundunar nan mai tarin yawa, ba da mata ya kana jahalan, bayan da ita wannan runduna wai ta samu sakankancewa wai an saya alawai sai sun ɗaukaka wayin jibi kuma wayin jabi kuma sai an taimake su a yaƙi, jahalan dan tsabar jahilci. Ka fito yaƙi da Allah ka ce za ka yi nasara, ka fito yaƙi da manzon Allah ka ce za ka yi nasara, in ban da jahilci babu abin da zai sa haka ta faru. To shi Shehu wannan karatun ya tuno da ya kalli wajen kawai abin da yake sawa kenan a ransa.
وقد رجع المنصور والجبت خاشع بما كفر في الجزيرة يعقد.
Wa qad raja al-mansur, hakika abin taimako shine annabi Muhammadu, sai gashi ya dawo daga wannan wajen da nake kallo ta cikin jirgin nan. Wal jibutu, a lokacin kafirci, tsarin kafirci kashi ya kankan da kai yayi ƙasa, Bima atami kuburin, wato da irin taron kafircin nan da suke duk sun yi ƙasa, wato fil jazirati yuqadu, irin taron da yuqadu ake kafa shi fil jazirati a cikin jaziratul arab, a lokacin duk suka yi ƙasa suka kasa yin gaba.
وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكفر والطغيان إذ جاء أحمد.
Yanzu ja'a Ahmadu, lokacin da annabi Ahmadu ya zo, wa ƙarja a nasarullahi, hakika taimakon Allah ne ya zo, wa fatuhu, buɗin Allah ne ya zo, wanta hadijal kufri wa tughyani. Tunda annabi ya zo shi ke nan duhun nan na kafurci da na shishigi ƙetar iyaka da ya yayi, annabi ya zo duk ya tafiyar da su sallallahu alaihi wasallam.
وأشرق نور العلم والرشد والتقى على تنقوا دين الرسول فتسعدوا.
Wa asharqa nurul ilmi, sai hasken ilimi ya riƙa haske, war rushdi, hasken nan na shari'a ya riƙa haske, wattuqa, taqwa ma ta riƙa haskakawa. Ala shi ya ce ku fahimta, itani dinin rasul, al'ummar duniya ku kankame wa addinin nan na annabi sallallahu alaihi wasallam, fatus'idu, sai a azurta ku. In dai kuka yi riko da kayan annabi ɗin nan sai an azurta ku. Wato shehu duk inda yake so yake ya samu ko mutum ɗaya yau ya ƙara wa al'umma annabi yawa. Duk abin da yake diya wace ya wacan nan da yake so yake ya riƙa ƙara wa al'umma akan mutum ɗaya sai ya tafi miliyoyin kilomitoci a sama dan mutum ɗaya kawai ya musulunta. To kowa ga yake yi shi abin da yake so ya ga addinin nan na annabi ya yi gaba.
كما سعد الماضون واذكر إمامهم أبو بكر الأتقى المعلى المسدد.
Sai ku zo ku shiga addinin musulunci ku azurta kama sa'idal maduna, kamar yadda wanda suka gabata suka samu arziki. Wa zukur imamahum, ka ambaci jagoran su wa'annan maduna shine Abubakar, sayyidina Abubakar al-atqa, mafi taqawa ga dukkanin wato al'umma, al-mu'alla, wanda yake abin ɗaukakawa, al-musaddadu, abin daidaitawa. Sayyidina Abubakar, Allah ya saka masa da alheri.
آمين.
Wato sayyidina Abubakar abin da yayi wa manzon Allah, ni ban san da bakin da za mu gode masa. Ko kun san annabi baya aje kuɗi a aljihunsa? Shi yasa duk lokacin da sayyidina Abubakar ya zo daman annabi yake zama. Annabi da ya ga abin da ake buƙata a gida sai ce kai a kirawo wancan, a kawo a sauke, ya ce nawa, ya ce kaza, ba cewa yake Abubakar biya ba, kawai annabi haka yake ɗaukar hannu kawai ya tura hannu aljihun Abubakar ya ɗauko ya bayar. Shi Abubakar kullum ya taro kuɗinsa a aljihu yake aje su kawai dan annabi ya buƙata da su. Nana Aisha ta ce annabi ne kaɗai yake zowa gidanmu ko da rana ko da ɗaya, ce yaya Abubakar yana na ce ba ne ce gafara ce, shi kaɗai yake da makuɗi yake zuwa ya buɗe ɗakin babanmu ya je ya ɗebo kuɗi ya ƙirga ya fita. Shi sai na Abubakar an dawo ko tambaya baya yi wane ne ya ɗebi kuɗin nan. Shi ba ya da tanadi sai manzon Allah, ba ya da wani shiri sai annabi. Duk arzikinsa mai kuɗi ne duk a cikin annabi suka ƙare. Aka tashi za a yi hijira, ya je ya siyo dabbobi guda biyu, raƙuma guda biyu, ya ce wannan namin hijira ne. Aka je Madina, masallacin annabi da ya siya da kuɗinsa aka siya, ya ba annabi diyarsa. Ya kasance tare da annabi duk inda za ka ji annabi tare da Abubakar kake jinsa. Tare suka shiga kogo, tare aka ce ana neman su za a kashe, tare suka shigo Madina, a yau ɗin nan ma suna ɗaki ɗaya. Allah ya saka masa da alheri.
وكالآية الكبرى المظفر من غدا سراجا وفاروقا وذاك المؤيد.
Sannan kuma ka ambata musu al'ayatul kubra, mu'jizan nan mafi girma shine sai na Umaru, wato mu'jizar manzon Allah ce. Shine ce Allahumma a'izzal islam bi ahadil umaraini, Allah ka ƙarfafi musuluncin nan da ɗayan Umar guda biyu, ko shi ko Abu Jahil. Sai addu'a sai ta je ta hau akan sayyidina Umar, sai ya zama da shi addu'ar annabi ta tabbata. Shi yasa shehu yake ce mai al'ayatul kubra, wato mu'jiza ce ta annabi shi sai na Umar babba. Inda za a gano Michael Hart wani bature ne da ya littafi na mutum 100 da suka fi kowa daraja. Bayan ya kawo annabi shine na ɗaya, sai ya kawo sai na Umar shine na 51. Kaga dai har yanzu dai annabin ne duka, domin shi sai na Usmanu bai taɓa ko shi na Umaru bai yi firamare ba, bai yi sakandare ba, bai taɓa zuwa kwas komai ba. Annabi ya samu ya kimsa masa ya bashi duk abin nan da kaga ka yayi aikin annabi.
To shine al-ayatul kubra al-muzaffar, abin rabautarwa, man gada sirajan, wanda ya wayi gari yana fitila, wa faruqan, ya zama mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wa zakal mu'ayyad, wannan shine abin ƙarfafawa ko kuma mu'ayyidu, mai ƙarfafa duk abin da yake na daidai. Sai na Umar radiyallahu anhu, Allah ya saka masa da alheri.
وعثمان ذو النورين كل قد اعتلى ذرى المجد في الدارين والكل سندد.
Wa Usmanu, sai ce ka ambata musu na Usmanu Zunurai ne, ma'abocin hasken nan guda biyu. Shi annabi shi ne ainihin taskar haske. To duk ɗiyar da ya haifa ko ɗan da ya haifa sunansa Nuru. To da ya auri ƴaƴan annabi guda biyu sai ake ce masa Zunurai ne. Shi kaɗai ne a duk al'umman nan duk duniya, shi kaɗai ne ya auri ƴaƴan annabi biyu. Duk wanda ka ji ɗaya yake aura. Amma sai na Usman shi kaɗai ne ya auri ƴaƴan annabi biyu. To shi ma ka faɗi irin darajarsa. Ya ce kullum kowanne daga cikinsu ka ji ita lazural majiji, ya hauhawa, ya ɗaukaka can ƙarshen tsororuwar ɗaukaka fiddarai ne a duniya da lahira. Wal kullu, da sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu, kowannensu sindidi, sindidu, shugaba ne, jagora ne. Ba irin zaɓin mu ne na nan duniya ba, ce tenuwa wani ta fita wani tenuwa wani ta a'a a'a, su dukkaninsu da ke su kai, babu wani wanda za a ce ba daidai ba. Haka halifofin annabi su.
وسيدهم ليس الكتائب سنوه علي أبو السبتين سيف المهند.
Wa sayyiduhum, sannan shugaban su gabaki ɗaya, kaji kuma wata irin kirari yanda ya girmama Sayyidina Ali. Sannan shugaban su gabaki ɗaya, wato laisul kata'ib, zakin nan na wajen yaƙi, sini wa hu, tagwai din annabi. Abinda ake cewa sinu, hanci. Za a ga kamar ka je ka ga mangwaro, sai can ka ga nan tushen iccen ɗaya, reshen ɗaya, inda ya sake sakin reshe ɗaya, can sai ya fidda wani ɗan hanci ɗaya, sai ya fidda kuma mangwaro biyu. To shi sinwun nabi ne, tun daga Annabi Adamu har zuwa Abdul Muttalib, baban annabi, baban Ali, kakan annabi, kakan Ali, kowane reshe ɗaya suka fita can, aka fita can, aka fita, har zuwa sanda Abdul Muttalib ya bo, sai na Abdullahi ya bo, sai na Abi Talib. To shine yake ce masa sinuhu, wanda yake tagwai ɗin annabi.
أبو السبتين.
Aliyu shi ne sai na Aliyu Abu Sultan, ka ji wata daraja kuma, wato baban jikokin ya mace guda biyu. Saifi shi ne takobi na Almuhammadu, kirar Indiya, wato kirar Hindu. Shi ne kaɗai sirrin annabi ya taskace a cikinsa. Yau in dai kana neman ka ji an ce wannan daga annabi tsatsan ya taho, to ya haɗa nasaba da Sayyidina Ali. Saboda haka duk inda ka gan yau an ce wannan sharifi ne, jinin annabi ne, to wannan ya haɗa nasaba da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Allah ya saka musu da alheri.
وحمزة والعباس أذكر جعفرا وشابه أبها الناس فخر مسند.
Yace wa Hamza, ta ka ambata sayyidina Hamza, babban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato sayyidina Hamza, Allah ya saka masa da alheri. Abin da yasa dalilin musuluntar sa taba mutuncin annabi, ya ji an ce an yi, kafin ya zo ya musulunta sai da ya je ya ci uban wanda ya taba mutuncin annabi duka. Shi da wannan ya fara shimfiɗa, sannan ya zo ya musulunta. Annabi yana son shi ƙwarai da gaske. Lokacin da aka shahidantar da shi a Uhudu, ba a taɓa ganin annabi an so sa masa zuciya irin ranar da ya ga an kashe masa sayyidina Hamza ba. An ce har kyan nan na fuskarsa sai da haka an juye shi. Annabi sai da ya zo na duk yadda sai da ya riƙa kuka da shashsheka. A wata ruwaya an ce sai da mala'ika Jibril ya zo ce Allah ya ce kana so a maido ma da shi ne? Na annabi ya ce a na haƙura. Akan shi ne yake cewa la in azharani Allahu ala Quraish la umassilanna bi 70 minhum. Duk ran da Allah ya dora ni akan Quraish, abin nan da suka yi wa Hamza, sai na yi wa mutum 70 musula, na farka cikin su, na yanke hancin su na wato annabi da ya zo iske an kwakule mai idanu, an yanke masa hanci, an yanke masa baki, an cire masa kunne, an farka ciki. Annabi kawai sai hawaye ya riƙa zubo masa. Wato sayyidu shuhada yake. Sai ce wal Abbas, sai ka ambaci Abbas. Abbas ɗin nan amin manzon Allah, wanda da shi ne ya je ya sa hannu akan yarjejeniyar annabi ya koma Madina, kuma shugaban sarakuna wanda daga irin sa ne aka samu Banul Abbas da shekaru ɗaruruwa suka yi suna mulki. Sai yake cewa azkuru Ja'faran, ina ambatan Ja'faru, wato Ja'faru wan Sayyidina Ali ne, ya bashi shekara 10, shine wanda ya zama wato wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Habasha.
Lokacin da suka dawo, annabi ya je yaƙin Khaibar ya dawo, sai ce la adari bi ayyuhuma asar bi fatih Khaybara aw bi qudumi Ja'far. Yau ban san me yafi mun farin ciki ba, buɗe Khaibar da muka yi ko dawowar Ja'far. Ya ce ya Ja'far shabata khalqi wa khulqi, kayi kama da ni a halitta, kayi kama da ni a ɗabi'a. Haba malam, ya riƙa rawa, ya riƙa tantanwa gaban annabi. Yanzu annabi na yi kama da kai, a ce kayi kama da ni a halitta, kayi kama. To shine nan shi yake cewa ka ambace su ka ji irin darajar da suka samu. Yace wa sha ba a bahan nasi, yayi kama da mafi kwarjinin mutane. Fakarun wannan ko daraja ce musannadu a bar dangantawa.
إليك رسول الله هب وخادم يروم رضا الباري وفي الخلد يخلد.
Ya Rasulallahi, ya manzan Allah, ilaika hibbun, ga wani mai tsananin soyayya ya zo maka, wa khadimun, wato mai hidimar yabo a wajenka, ya rumu ridal bari, yana neman yardar Allah, kuma waya khaludu bil khuldi, yana so ya dawwama a aljanna kullu, ma'ana ya dawwama a inda kuke, kuma ya dawo bambadancin nasa gaban annabi.
عليك سلام وهو مني وإنني على الجو في تهامة أنشد.
Ce alaika salamu, gaisuwa ta tabbata gare ka, wa hawa minni, ita wannan gaisuwar ni ne nake aiko ma ita ya Rasulullahi, ni Ibrahim Kaulaha, wa innani alal jawi, domin ni ɗin nan ina cikin sararin samaniya, fi tihati hamata, a wani katon jirgi na Tihama, an shudu nake tarera ma wannan waƙen, ina cikin jirgi ina sama nake ma wannan gaisuwa ya Rasulullahi.
أجمجم في الأجواء دورا وتارة تجاب الموامي فد ثم فدفد.
Yace ga ni nan ujamjimu ina ta gurnani fil ajwa'i a cikin sararin samaniya ɗauran wani lokaci, wa taratan wani lokaci kuma sanda nake yaban tujabul mawami tana keta manyan dazzai, fadfadan wani dajin dai sun mafadfadu, ina cikin jirgi yana ta keta dazuzzuka nake maka wannan yabo ya Rasulullahi.
على هيكل يبر البرى وحنينه حنين إشار أو لك البرق يرعد.
Yace ala haikalin, a bisa wani katon abin hawa, su Larabawa katon raƙumi suke cewa haikal. To idan Shehu ya ambace shi a nan zai yana wato ila'insa a jirgi ko kuma ya ila'insa a jikin mota, irin doguwar motar nan luxurious. Yake cewa to ga ne dai akan katon abin hawa ya buril bara da yake keta ƙasa, wa haninuhu irin ƙarar wannan jirgin hanina isharin irin ƙarar dawaki ne. Auyar udu ko kuma ka ce yana ta yin tsawa kalbar ki kai ka ce walƙiya, haka muke tafiya kuma haka nake ma wannan ya Rasulullahi.
مررت ببدر بالقليب تذكرا لقائدنا الأعلى المقفى وأمجد.
Ce marartu bi Badarin, sai na wuce ta filin Badar, bil qalibi, da wannan rijiyar da ake ce mata qalibu. Wato lokacin da aka je aka yaƙin Badar, bayan an karkashe kafirai su 70, to sai annabi ya ce a zo a haƙa rijiya. Ita rijiyar da aka haƙa, in rijiya aka haƙa ta aka ɗaure ta sunanta biyu, amma in aka bar ta ba ɗauri sunanta ƙalibu. Annabi ya ce a yi rijiya. To wannan wurin da aka jera wannan ƙalibu, Shehu ya ce sai na biyo ta nan wajen ta zakkuran, ina wato mai tunawa da ƙa'idina ga jagoran nan namu al'a'ala mafi ɗaukaka, al-muqaffa abin bi, wa amjadu mafi daraja. Ni da na zo filin Badar ɗin, annabi na tuno gashi a Badar ɗin, abubuwan da suka faru a Badar ɗin su nake tunawa.
أيسمع سواقي بعد معاتبا لآل القليب الكافرين أنكد.
Allah sarki, ka ji wata sunna wadda kuma shi shehun ne kawai yake ma tunowa ya yi ta. Yace ai su suwaki, shin ko na samu direban nan namu ya dan bani dama ba a dunu in je in kusanci waccan karibu, mu'atiban ina mai rarauka da ahlil qalibi ga waɗanda suke cikin wannan rijiya, alkafiri na kafiran banza, kafiran wuri, una tutuɗin rinka gaigaya musu magana in yi abin da annabi ya yi. Annabi bayan an jefa su yazo yana cewa ina Abu Jahil, ina Utubatu, ina Shaibatu, ina Ubaidatu, Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ina kuke, shin kun samu abin da Allah ya muku alƙawari gaskiya ne? Mu dai kan faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mun samu abin da Allah ya mana alƙawarin sa gaskiya, kuma kun samu? Sai na Umar ce, haba ya Rasulullahi, ya kake yin magana da matattu? Sai ce baka fi su ji ba, baka fi su gani ba. Wannan sunnar ta aje a yi abin da annabi ya yi a wannan rijiyar, Shehu ne kaɗai ya taɓa sara'anta a ta ya yi ta. Ya je rijiyar Kalibu ya tsaya ya ce, kai, ina su Abu Jahil ɗan banza? Sai da ya je wannan sunnar, abin da annabi ya auren shi ma shi ya je aikata a wajen.
وأسألهم ماذا لقوا حين هيجوا المقفى بجيش دربوه وجندوا.
Ina ma in je in tsaya wa as'aluhum, in tambaye su ma za laquhu, abin da suka haɗu da shi, kina hayyajul muqaffa, lokacin da suka taro gayya za a zo, wai suka tara wa annabi karan hanci, bijaishin, da wata irin runduna, don rabu da aka bata training, wajen nadu aka kikkin tsota. To da na je sai na tambaye su ina rundunar, ina training din, ya kuke ciki kuma yanzu?
أبو جهل الآتي وليد وشيبة كذا عتبة إذ قلدوهم وأوفدوا.
Yace in je in ce ni ma ina Abu Jahil al'ati mai tsaurin kan tsiya, walidin, ina ne walidin banza, wa shaibatun, ina shaibatun iska, kaza Utubatu, in ce kai Utubatu, kana ina, mutumin banza, iz qalladuhum, lokacin da suka rataye da waɗancan mutane, wa aubadu, suka yo jama'a jama'a, duk sai na tsaya na ji kowa, sai na gaigaya mai magana, in ji shi.
لقاء ببدر قد أسر بذكره فكل قتيل أو أسير مقيد.
Allah sarki, Shehu ya ce liqa'un bi Badarin, kaga wannan haɗuwar da aka yi ta Badar da annabi da kafirai, qad usirru bi zikri, ina jin daɗi in na tuno ta. Yau a ce an sako wa annabi mala'iku dubbai, kuma annabi ya fito ya yi nasara. Duk sanda na ji wannan abin ne ina jin daɗi, in ji Shehu. Qad usirru bi zikri, wallahi ina jin daɗi in ji na ambato ta. Fa kullun qatilun, domin kowa a wurin nan daga wanda aka kashe, au asirin muqayyid, sai ko wanda aka kamo aka sa mai ankwa aka tafi da shi. Yau dai annabi ya zama sarkin, ya zama shugaban abin da ba sa so. Shehu ya ce wannan abin yana jin daɗin sa, riƙa tuno annabi ya samu daraja a Madina.
أعبر كدي عند ممشى محمد ولي جانبي هرشا طريق ممهد.
Ya ce u'afiru kaddi, a nan filin Badar ɗin zan yi ƙasa ƙasa da kundukuki na da inda gemu na yake, in tutturmuza shi, in tutturmuza shi. Wannan yana nufin Shehu bai ɗau kansa komai ba, yana nufin inda annabi ya taka ma fuskarsa neman albarkar wajen take. Wai ina ma wannan fuskar ta wata Ibrahim Kaula, yau in ya ta in goggoga, in ɗauki inda duk aka ce yau annabi ya tattaka. To a filin Badar ma da ya san nan wajen annabi ya taka shi, haka ya je tiye da wannan fa sajan nan nashi fa ta gemun nan nashi ya kudu huɗu. Ya ce su sajan da fuskar ta samu albarkar inda annabi ya taka. Eh, shi ne yake cewa inda masha Muhammad. Ya ce wa wali janibai harsha, a gefe na akwai waɗansu hanyoyi, wato harsha hanya babba, ɗari'un, wato wata irin hanya ce a bar ja, wato wata take mai tsawo. To a gefe na wannan hanyar take. Lokacin da na shiga can wurin, na tutturmuza hanci na, na tutturmuza fuskata dan in shaƙi inda annabi ya taka.
عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد في ركب وروضك يقصد.
Alaika salatullahi, salatun Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi, summa salamu, sannan amincinsa, min al'abdi, wannan salati ya zo daga wani bawa ne Ibrahim, fi rakabin, a cikin karabka, waya qasudu raudaka, kuma yana nufin ya zo turakan nan taka ya Rasulullahi, wannan dausayin naka nan nan ya Rasulullahi.
عليك صلاة الله ثم سلامه ولم أك في ترك المنى أتردد.
Alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullahi, summa salamu, sannan amincinsa, falam aku ataraddadu. Shehu ya ce wallahi ban kasance ko kaɗan ba na yin kokonto fi darkil muna akan riskacin maburi na ba. In zo in gaya wa annabi, in kawo kuka na, ya ce wallahi ko kokonto ba na yi cewa sai buƙata ta ta biya. Radiyallahu anhu.
عليك صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخي وما زال يحمد.
Ce alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi, summa salamuhu, sannan amincinsa, wa min walidi. Allah sarki Shehu ce wannan salamin kuma da nai da gaisuwa ina yin ta ne a madadin mahaifina, wannan gaisuwar daga mahaifina. Shehu yana son Shehu Abdullahi, ya ce duk soyayyen nan da kaga ina wa Annabi, Shehu Abdullahi ne koya mu. Dama ba ya da malami ko ɗaya sai baban nan nasa. Duk ilimin nan da kaga yayi a cikin gida, a cikin ɗaki, Shehu Abdullahi ya koya masa. To wannan gaisuwar ina yin ta ne a madadinsa. Sheki wanda yake shi ne shehi na, wa ma zala yuhmadu, wanda bai kushe ba ana gode wa ayyukansa. Duk abubuwan da ya gasa nan ana ta yabo, ana ta yabo. To wannan salatin a madadinsa ne shi ya Rasulullahi.
عليه مع الآل الكرام وصحبه تطيب حياتي ثم في القبر أسعد.
Yace alaihi, salatin nan ya tabbata ga Annabi, ma al'alil kirami, Allah kai masa salatin nan tare da alayen nan nasa masu girma, wa sahabihi, da sahabbansa. Nan fa Shehu ya nuna ba a taɓa raba tsakanin alu da sahabu ba. Iyalan Annabi da sahabban Annabi, wanda duk ya raba su to baya biye da tafarkin waliyan Allah. Abu ɗaya ne, sahabban Annabi da iyalan Annabi abu ɗaya ne. Duk wanda ka ji ya ce ya ware wasu, to shi ya ware wa kansa. Ina faɗa, ina sake faɗa, sahabban Annabi har yaƙoƙin nan da kaji ana cewa sun yi, ni a wajena ƙarya ne. Ni a wajena ƙarya ne, wasu littattafai ne da masu faɗe su. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Ce wallazina wa'ahu, wa'inda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa kafirai ne, ruhama'u bainahum, amma ya junansu tausaya wa juna suke. Jama'a, wannan magana ta wuce ko ta Allah? Sai ce tarahum ruk'an sujjadan, za a gansu masu yawan ruku'u, masu yawan sujjada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, kullun suna neman faralan Allah da neman yadda Allah. Simahum fi wujuhihim min asar sujud, alamar su tana nan a fuskar su ta asali inda suke daga gurbin sujjada. Allah ya ce yanda kuka ji na ce wato ashiddahu alal kuffari ruhama'u bainahum, zalika masaluhum, haka misalin su yake fi taurati, a cikin Attaura, tun kafin su zo duniya da shekara 3000 Allah ya ce ga yanda za su kasance. Jama'a, Qur'ani gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba? To ya za a yi wani ya zo ya ce mun ba haka aka yi ba kuma in yadda? Wa zan yadda da shi? Ko canzawa suka yi bayan sun zo? Shi Qur'ani in ya faɗi magana, da kafin abin ya zo da bayan ya zo, wallahi na Qur'ani ne gaskiya. Wato ni da za a ce mun abu baƙi ne, Ƙur'ani ya ce mun fari ne, kuma in duba idanuna ya nuna mun baƙi ne, to ni a wurina idanuna ƙarya suke yi, Annabi gaskiya yayi. Na annabin shine gaskiya, ba abin da idona ya nuna mun ba. Abin da Ƙur'ani ya faɗa shine gaskiya. Ya za a yi a ce Ƙur'ani ya ce su ga yanda suke? Yanzu yau in yi ba Yahuda ya zo ce, kai ku gaya mun tarihin sahabbanku. Sai ka ce ai yaƙe yaƙe suka yi ta yi, wa ya kashe wa? Sai ta to muna jiran annabin ya zo. Mu namu cewa aka yi ashiddawu alal kufari ne a cikin Attaura. To ya za a riƙa ba mu sifar da ba ita Allah? Wannan sharrin Yahudawa ne. Kuma akan in ce ban yarda da sun yaƙi, wallahi sai dai duk abin da za a ce mun a ce mun. A wuri na mutane kirki ne, duk wani mummunan abu ƙarya ne, abu kyakkyawa ne shi ke danganta musu. Wani zai iya cewa eh, ai haka aka yi, bayan sun zo, bayan sun tafi ne abin ya juye. Jama'a, Allah fa ya tabbata da Abi Lahabin wuta. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sai sula naran zata la. Allah ya ce Abu Lahabin sai ya shiga wuta. Sanda aka saukar da wannan sura zuwa sanda Abu Lahabin ya rasu, sai da aka shekara 12 sannan Abu Lahabin ya rasu, zuwa 15 uku kai 15, domin sai a yaƙin Badar an dawo ya rasu. Jama'a, an taɓa ji wata rana ta juye an ce Abu Lahabin ya musulunta? To da ya musulunta, ayar ta yi mai kenan? Ta faɗi ƙarya? To ya za a ayar Abu Jahil ba ta juye ba, sai ayar sahabbai za ta juye? Ayar Abu Lahabin yadda ta faɗa haka yake, amma su sahabbai yadda ta faɗa ba haka suke ba. Billahi allazi la yadda da abin da Allah ya faɗa. To kuma ban yadda da duk abin da ya karo da wannan ba. Saboda haka sahabban Annabi ababen girmamawa ne. Iyalan gidan Annabi ababen darajawa ne, domin su jinin manzon Allah ne.
Babu na yarwa, babu na wulaƙantawa. Kuma kowanne matsayinsa matsayi ne har abada, wanda ko ka ƙi su ko ka mene ne dai sun riga sun yi gaba sun ƙyale ka. Sai Shehu yake cewa to albarkacin wannan salati da ya haɗe da alayen Annabi masu girma da sahabbansa, yake cewa tatibu hayati, Allah ka sa rayuwata ta yi kyau, summa as'adu fil qabr, sannan in zama mafi arziki idan na shiga kabari. To Allah, muna kamun kafa da yaban nan da Shehu yayi wa Annabi. Allah, mu ma duk abin nan da Shehu ya roƙa, Allah ka ba mu shi. Allah, muna kamun kafa da yaban nan da shi ya Annabi, wannan dan uwa da ya shirya wannan abu, Allah ka saka masa da alheri. Allah ka rufa masa asirinsa duniya da lahira. Allah ka yalwata arzikinsa. Allah ka sa duk wannan yabon da aka yi ya zama fida'u ga mahaifinsa. Allah ka sa duk wannan yabon da aka yi ya zama addu'ar samun lafiya da kwanciyar hankali ga mahaifiyarsa. Allah ka ba shi duk abin da yake so don sirrin Annabi. Allah ka ije masa duk abin da yake yi da matsayin Annabi. Ga iyayenmu nan da suke zaune a nan, suka zo nan don girman Annabi, duk wanda ka gani a nan don girman Annabi ya zo. Allah, muna kamun kafa da yaban nan da Shehu yau Annabi. Allah ka biya kowa bukatarsa. Allah, duk wanda ya taimaka a wannan harkar da kuɗinsa ne, da ƙarfinsa ne, a'a da shawara ne, Allah ka biya kowa bukatarsa. Allah ka biya mana asiri duniya da lahira. Wannan hali da duniya take ciki, ana ta damun musulmi a Falasɗina, Allah dan yaban nan da shi wa Annabi, Allah ka karya Isra'ila, Allah ka karya Yahudawa, Allah ka karya Yahudawa, Allah ka wulaƙanta su, Yahudawa maƙiya Allah, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka ƙasƙanta su, Allah ka halaka su. Wannan ƙasa ta mu, halin da take cikin na tsada da talauci, muna kamun ƙafa da Annabi da yaban nan da Shehu yau Annabi. Allah ka ɗauke mana tsadan nan, Allah ka ɗauke mana talaucin nan, halin rashin tsaro, ba lafiya, wannan a kashe, wannan a ɗauke, sace-sace iri-iri. Allah dan sirrin Annabi, Allah kai mana maganin wannan matsala. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Kowane mu nan da bukatarsa, Allah ka biya masa. Allah dan sirrin Annabi, dan matsayin Annabi, wanda yake neman jari, Allah ka bashi jari. Masu neman aure, Allah ka ba su mazaje na gari. Masu neman ilimi, Allah ka ba mu fahimta ta gari. Almajirai ƴan uwan, Allah ka ba mu albarka almajirtar mu. Dukkanin jagororinmu da suka zo, da duk ya zo nan daga ko ina yake, Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah ka sa kowa ya koma gida lafiya. Duk wanda yake da wata buƙata, Allah, sawa'u ko mun manta ta a nan, Allah ka dubi girman Annabi, ita ma tana cikin wannan addu'a. Allah, ko mun tashi muka tuno, Allah ka taimaka mana a saka ta dai. Allah ka yi mana yadda muke so, Allah ka maimaita mana wannan zama, Allah ka hore mana ziyarar Madina dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.